Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kotu ta aike da wata matar aure gidan gyaran hali bayan da ta naushe mijinta, wadda dalilin haka ta sanya shin dogon suma, a daidai lokacin da su kuma 'yan sanda suka kamo mijin wata matar aure da ya turo mata 'yan bindiga su yi garkuwa da ita, wai saboda ta ki komawa ɗakinsa sakamakon yajin da ta yi.
Ba mu samu mijin aure ba, ko tsoho aka ba mu muna so.
Su kuwa 'yan mata a nan birnin Dutse na kokawa da halayyar ƙawaye da suka ce mafi akasarinsu suna da ɗabi'ar ƙwace samari.
Gaskiya ba amana.
Sannan wani magidanci a birnin Kudu ya leƙo wannan fili yana cewa ciyaman ɗinsu ya fi bakan gizo samar da ruwan sha.
Wallahi tallahi na rantse kullum sai ruwa ya zo gidana ni.
GI zai zo da ci gaban labarin Shukura da Alawiya. Masu mu, assalamu alaikum, barkanku da yau. Kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Yau da Gobe, wadda ga bisa al'ada yake kawo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma da waɗanda muke gani za su saje da yanayin da aka samu kai. Kuma a yau ma kamar kullum, kamar da aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Yau da Gobe gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa duk masu kuri da cika baki a tafiyar rayuwar duniya ba sa iya gina tubalin ci gaban rayuwarsu. Su kuma mutane masu raunin ƙwaƙwalwa ko sun fara za su watsar, masu nasara kuma duk rintsi idan suka fara ba sa bari sai sun kai gaci. Wadda hakan ke nuna da cewa mutanen da kake tare da su a matsayin zamantakewar rayuwar yau da kullum ba sa damuwa ko da misƙalin zarratin da labarin wahalar da ka sha, ka zama abin kwatance a cikin su har sai ka yi nasara. Idan ko haka ne, nasararka a rayuwa na da alaƙa da labarin gwagwarmayarka, domin a wannan zamanin da muke ciki mafi yawancin mutanen da kwakwalensu suka kulle za ka same su a kullum bakunansu a buɗe suke. Shi yasa ma mahankalta a cikin mutane a yau suka lura cewa babbar matsalar da duniya ke fuskanta ta fuskar mu'amala tsakanin al'umma bata wuce yadda kowa ya damu kuma yake azababin a yi masa magana ya mai da martani, ba wai a yi magana a yi ƙoƙarin fahimtar saƙon da ke cikinta ba. Wadda hakan ke nuni da cewa idan ko haka ne, to dole ƙanwan naƙi duk al'ummar da surutu da guzur tsoma ya yi mata katutu, to shugaba kurma ne ya fi cancanta da ita. Ko da yake a ɗaya hannun kuma masana falsafar rayuwar ɗan adam sun yi harsashen cewa duk ƙasar da 'yan siyasar ta suka fi 'yan kasuwar ta kuɗi, to gab take da durƙushewa. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari in fara wannan shiri na Yau da Gobe da taɗin da ya jibanci cin amana a soyayya tsakanin 'yan matan wannan zamani. Cin amanar da ake ganin yanzu ya zama tamkar kwalliya ga mafi akasarin su 'yan matan. Sinacin mai sauraro ko kuma kwacen budurwa kusan ita ce kalmar da samari da 'yan mata ke amfani da ita yayin da ko dai saurayin wata ya shafa a fuskarsa toka ya koma gefe yana soyewa da ƙawarta aminiyarta, wadda a mafi yawancin lokuta dalilai bila adadin ke sanya gawayi ya koma toka. Binciken da filin Yau da Gobe gudanar dangane da yadda wasu 'yan matan ke ƙwace samarin ƙawayensu na nuna da cewa in ban da Allah, wadda shine buwaye gagar misali, kuma shi kaɗai ya san uwar ƙuda, kana shi kaɗai ne ya san unguwar zomabburi, babu wadda ya san adadin yawan ƙawayen da suka haure mun jaɓa kuma suka faɗo a na gafiya tsakaninsu da ƙawayensu na haƙiƙa, waɗanda ake ganin bacci ne kaɗai ka raba su sakamakon yadda suka ƙwace musu samari, wadda wasu sun yi jina-jina, wasu tsawon shekaru suna gaba. Ba ka maganar waɗanda sai da mata kai ga an je caji ofis domin warware irin waɗannan rikice-rikice. Ba ka maganar waɗanda su rayukan juna ma suka rasa ko kuma suke nema saboda yadda suka gamu da makircin ƙawa, wadda a mafi yawancin lokuta har ta kai ga auratayya. Babban dai abin tambaya a nan shine, shin ya 'yan mata ke ji a ransu idan ƙawayen da suka yadda da su suka zagaye suna soyewa da samarinsu na ainihi? Bari ku ji abin da wasu 'yan mata gari ke faɗa.
Sunana Aisha Lawan. Gaskiya ni ban taɓa experience ba, amma da akwai ƙawaye na haka wanda na sani ana musu. Ba abu ne mai kyau ba, saboda kana tare da mutum tsakani da Allah, ma shi yana tare da kai ba tsakani da Allah ba, yana ce na yaudara. In ka yarda da mutum za ka gaya masa komai. In ka gaya masa shi kuma sai ya ɗauka.
Maryam Ayuba. Gaskiya ba daɗi kam in dai aka wa mutum sinacin. Sinacin ba daɗi kowane iri ne, bare kuma na saurayi ma wanda kake so sosai. Gaskiya ba amana. Wani lokacin ai saurayin ne yake zagayewa ba matan ba.
Amma matan su ma suna zagayewa ai.
Amma dai mazan sun fi zagayewa ai.
Akan mata. Sai su daina wannan snatching ɗin, ba daɗi, wanda aka yi baya jin daɗi, zai iya ɓata abokanta.
Sunana Juwairiya Muhammad. Kai, gaskiya snatching dai babu daɗi, kuma idan an yi maka da ciwo sosai. Gaskiya ya zama habit sosai, saboda yana nan yana faruwa a ko'ina. Ana nan ana yi, kuma gaskiya wanda ake musu suna shan wahala saboda babu daɗi. Gaskiya shawara mutane su daina, ba abu ne mai kyau ba, musamman kuma wanda ka yarda da shi, a ce ƙawarki ce ta miki snatching saurayi, gaskiya da ciwo.
Sunana Amina Musbahu Muhammad. Kaga ƙawa da ƙawa close, amma sai kaga daga baya ta zagaye ta koma ita kuma tana kula shi. Sai ta zo kuma ita tana nuna wannan ɗin kaman haka bai da hali mai kyau ko kuma bai da kaza, irin dai abubuwan nan ne. Sai kuma kaga daga baya ta zagaye ita suna soyayya. Da rashin sirri ma da kuma wancan cin amana.
Ba munafunci a
Akwai. Ai ya ma fi komai da rashin gaskiya. Komai dai kam ba abu ne mai kyau ba, ba hali ba ne ba. Kuma duk wacce take ganin kaman ka yi snatching ɗin saurayin wata, kana ganin kun zo kuna soyayya da shi, shi da ya biye maka, shi ma kuma ina gaya maka wata rana zai zo ya kula wata ba.
Su ma mutanen naku, wato samari, a nasu ɓangaren sun tabbatarwa duniya cewa in dai maganar snatching ne, ba wani kayan gabas ba a wannan zamani, babu amana ko tafi cika tsakanin juna, domin sabgar duk kwalabo ce.
Sunana Isa Kabir, ɗalibi a jami'an tarayya. Muna yara akwai friend ɗina da ya taɓa ƙwace min budurwata. Gaskiya ban ji daɗi ba dan an kusan samun matsala muka so mu yi da shi ba, amma ni ma da na tasa bayan na gama secondary school, ni ma na ƙwace wa abokina. Ina crush, ina crush. Ya zo ya gaya min ya ce yana da budurwa, to before ya je ni kuma sai na yi zafin nama na riga shi na je na amshe ta, sai daga baya yake cewa ban kyauta ba kaza kaza, na ce a ni ma yana son ta shi yasa na je.
Kamar kuma wannan bai ɓata alaƙar ku ba?
A ai bai ɓata alaƙar mu ba gaskiya, tunda na riga na gaya mai uzuri na, na ce mai ga abin da ya faru, ni gaskiya ina son ta sosai. Sai ya ce to shikenan, amma sai na mai fighting shi ma ya samu wata. To a lokacin kuma na fi shi da iya tsara mata dai a lokacin.
Ka fi shi liver.
Ba wai liver na fi shi ba, just kawai dai na fi shi iya tsara su dai a lokacin. Sai na je ya nuna mun wata a lokacin wani aji aka ɗan tsara ta dai, shi ma dai ya fara soyayya da ita after that.
Sunana Awwal Musa. Gaskiya ban taɓa, ba a taɓa min snatching ba, ni ma kuma ban taɓa yi ba, sai dai mun je wurin ta budurwan abokina, sabuwar budurwan shi da yake so. Rana na farko an je da ni. To sai na dawo gida, mun dawo da shi tare, sai nake tambayan shi irin ya aka yi, ta dai ba shi haɗin kai irin sun fara soyayya dai ta amshe shi. Sai yake ce min ai tukunna dai ya ga alama yarinyar dai sai a hankali. A cikin abu sai yake ce min ai yarinyar nan ta tambayi wai ya bata number na. To sai ya bata number, sai ce, sai ke tambaya na irin ya bata number na ko kai ya bata. Sai na ce to me za ta yi da number na, nake tambayan shi, wai shi ma bai sani ba, maybe dai ƙila magana za mu yi akan ta karɓa daga ƙarshe kuma ta kira ni, ta dai faɗa min tana so na, amma ni gaskiya ban soyayya da ita ba saboda babban abokina ne, muna tare da shi tun yarinta, bai kamata in mishi haka ba tunani na gaskiya. Na ignoring ɗinta. A ana snatching gaskiya. Sosai wallahi ana yi.
Sunana Ridwan Isa. Eh, gaskiya snatching babu daɗi gaskiya, saboda akan wanda aka yi, wanda ya zama victim gaskiya yana shan wahala ba ƙarami ba. Ni ba a taɓa mun ba, amma ina da aboki da aka taɓa mai haka gaskiya. Wadda ana soyayya tiryan tiryan, dan iyaye ma sun sani, yan uwa sun sani, an san da shi, kowa ya san da shi. Sai kuma kowai rana tsaka yarinya kwana biyu sai ta daina picking call nashi, tana picking call, ta daina picking call nashi, ta fara da irin ignoring nashi, tana mai irin wulakanci wulakanci, irin dai kula da hali kawai dai. Daga baya kuma kawai kwatsam yana zaune kawai sai ya ji an wannan, sai aka turo mai da katin auren ta, ba ma ita ta turo mai ba, ƙawarta ta sa ta turo mai da kati. Gaskiya daga nan wajen da ina gani a nan wajen gaba ɗaya asibiti kawai muka ɗauka muka tafi da shi gaba ɗaya direct.
Ya suma.
Ya suma gaba ɗaya. Dan lokacin da aka yi shi asibitin ma kawai kiran sunanta yake ta ko ina, kawai kiran sunanta, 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 Aisha, Aisha, ina. Amma yarinya gaskiya ita wannan zan iya kiran shi kamar yaudara ne wannan. Ba snatching ba, wannan yaudara ne gaskiya.
Turka shi, to ai daman an ce munafikin ka tabarmarka. To madalla, yanzu sai jiya a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa, labari daidai yake bayarwa na shukura da alawiya, sai dai kafin jiya din ya zo bari mu amshi wannan sako.
Kai, kai.
A'a, Malam Samba, lafiya na ga duk hankalinka a tashe?
Ina fa lafiya, wannan motar tana neman ganin ƙarshe na.
Me ya faru da ita?
Kai dai bari kawai, dawowa ta kenan daga gyaran gearbox ɗin motar nan. A shaka tafi garage, amma gashi kirikiri ina ji ina gani giyar motar ta ƙi shiga. Nayi na yi har na gaji.
Kwantar da hankalinka abokina, domin tuni kamfanin Bisin a Gama Lafiya Najeriya Limited ya sauka a jihar Kano domin kawo muku ƙarshen matsalar gearbox. Kamfanin Bisin Najeriya Limited ƙwararru ne a wannan fanni, suna kuma da ƙwararrun ma'aikata.
Ma'aikata.
Bugu da ƙari, su suke odar kayansu daga ƙasashen waje masu inganci.
Kuma za su baka garantin kayan da suka sa maka ciki lafiya baka lafiya.
Za ka same su a unguwar Mariri kusa da Bat Table Water, Kureken Sani a jihar Kano. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran sa kan wannan lamba 08126322947 ko kuma 08037997834. Bisim a gama lafiya ƙwararru ne wajen gyaran giyabos, ba su da na biyu.
To madalla, yanzu gajiya ɗin.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani. A cikin labarin Shukura da Alawiya, mun tsaya a daidai lokacin da Tatsiya na jin Malam Mai Dashi ya tona asirin matarsa Malama Dije, sai ta yi shewa da guda tana cewa, Allah na gode ma, 'yar matsiyata an aure ta saboda an kasa biyan bashi. Tunda na san wannan sirrin shikenan, kuma ita na gama da ita. Malama Dije da 'yarta Shukura, saboda rashin sukuni da walwala, wannan hali ya sa sun rami sun yi baki abin tausayi. Malama Dije a matsayinta na mace mai addini tana magana da Shukura, haƙuri zami ‘yata, ki sani masu mugunta, masu hasada, masu baƙin ciki da masu sharri su ta yi, kada su daina komin daren daɗewa. Zamani na nan, an yi da yawa min gani, ‘yan riƙon jaka ta zama ita ake riƙewa jaka. Shukura ta yi shiru tana sauraron zantukan hikima daga bakin mahaifiyarta, sai ta ga idanunta sun fara dusu-dusu, ganinta ya fara ɗaukewa. Shukura ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, iya gani na fa ya fara ɗaukewa. Malama Dije ta taso tana salati, Shukura, ganinki ya fara ɗaukewa? Shukura ta ce, eh iya, yanzu magana nan ma da muke yi da ke ba na ganinki. Malama Dije ta fara salati tana kuka, sannan ta rungume Shukura. Kina gani na yanzu? Shukura ta ce, a'a iya, gani na ya gama ɗaukewa baki ɗaya, sam ba na ganin komai. Ganin ba yadda za ta yi, sai Malama Dije a matsayinta na ya mace mai karyayyen zuciya sai ta fara rusa kuka tana neman taimako daga mai gidanta Malam Mai Dashi. Ta tsiya na jin kururuwar Malama Dije sai ta fara murna, domin mugun asirin da suka yi wa Shukura da ita da ‘yarta Alawiya ya riga ya fara aiki. Ta tsiya muguwa ta ce, malam, ina jin wani abu kamar kuka. Malam Mai Dashi ya ce, na sani Malama Dije ce, amma kawai ki ƙyale ta, bakin ciki ne kawai yake damunta. Ta tsiya saboda tsegumi tana son ta gani da idanunta abinda suka shuka wannan yarinya, sai ta ce, a'a malam, ya kamata ka tashi mu je saboda ba mu san abin da yake faruwa ba.
A gaida jiyai. Duka duka a nan wannan shiri yake da sa'aya a wajen waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilaminu El Idris Tudun waɗanda na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da yawan tanga ƙarfe daga dukkanin wani sharri ko ta fitina da muke jin shakkar auko ta ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da ba mu kariya, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.